Da Shehu Ibrahim daban take, to kuma musamman a yayan Shehu ma alaƙar shehi da Shehu Tijjani daban take. Wannan ma abin da zai faru yanzu shi ya nuna haka. Zai ji ya ce Halifa Shehu Buba ko zai jefa kalmomi, ya ce to zaɓan masa da Larabci ya so nake so ya magana ko da Hausa, na ce to ya yi da Hausa. Don kowa ya san gidan Shehu Tijjani gidan shehi ne, gidan shehi gidan Shehu Tijjani.
To, Hausa na baka fi kamar ga Hausa. الحمد لله رب العالمين. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sai dai in na yi kuskure da Hausa na sai ku yafe mu. Saboda Hausa na ba ƙarfi. Kuma bayan godiya da salatu ala nabi, muna gaida kowa da kowa a cikin wurin mai albarka, gidan mai albarka. Alhamdulillah, mun zo maulidin Shehu daga Dakar, muka sauka Lagos, daga Lagos muka zo Kano, daga Kano muka wuce Katsina, muka sake dawo a Kano. Wannan ya isa alama, babban alama ne, saboda su biyu muka shigo Kano. Ma'ana maganin Shehu da ya yi a Kano, wannan ya isa alama, kuma muna cikinta. Ma wannan Kano shi ne asimatul faida. Shi Ibrahim da ya zo nan da zai fito, magangunan da ya yi a Kano kowa ya ji ya sani. Kharajtu fi Kano wa qalbi fi Kano wa lillah wa ahbabu fi Kano sakanu. Wannan kawai ya ishe ku alfahari. To, saboda haka muna cikin asimatul faida, in ji Shehu, wurin mai albarka ne. To, kowa ya zo nan, gaskiya ba sai an yi bayani ba ko a yi dogon bayani ba. Nan wurin deba ne, in an zo da a deba abin da suka yi a nan kawai ka tafi, amma ba sai ka yi bayani ba.
Yes.
Ko me ya kamata ku yi, gaskiya an yi maku kun yi. Ba zan iya irgawa waliyin Allah su nawa suka bi nan wurin suka yi bayani. Bayan wannan babban mutum Allah ya ba mu, kowa ya san tsakanin shi da Shehu Ibrahim, mai gidan nan, da kakanmu da babanmu, Maulana Sheikh Ahmad Tijani.
Radiyallahu anhu.
Shi yana cikin as-sabiqun al-awwalun. Da Shehu Ibrahim ya zo nan, da zai tafi yana cikin wanda suka bi shi. Alhamdulillah, da ya je can, Shehu ya yi abin da ya yi a cikinsa kuma ya ba shi izini ya dawo. To da ya dawo nan, aikin da ya yi kowa ya gani a idonsa. Saboda haka, in wani ya zo nan cikin gidan Shehu Ibrahim yake. Alhamdulillah, Allah ma ya sa bayan wannan alaƙa Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, kuma an ba Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim cikin alaƙa a cikin iyayensa. Ga Sayyidi Bashir Khalifa, ga Sayyidi Malam Aminu, ga Sayyidi Mahmud da sauransu. Alhamdulillah, da yawansu gidan Shehu Tijjani suka girma. An koya musu abubuwa da yawa kamar da aka koya ma babansu. Alhamdulillah, da babansu ya dawo nan da izinin Shehu, ya yi aiki cikin alfaiba. Alhamdulillah, har muka gani abin da muka gani, su ma suna nan suna ci gaba da wannan aiki. Alhamdulillah, godiya kawai za mu yi akan wannan. Kowa da yana da alaƙansa tsakanin shi da Shehu, amma dai zan iya cewa na Shehu Tijjani wannan ɗari ɗari na musamman ne. Wannan kowa ya sani, kullum mutanen Madina in suna ba da bayani suna ba da haka. Saboda haka in Allah ya kawo mu a cikin wannan gida, gaskiya muna cikin gidanmu, muna cikin dan uwanmu. Shi sa na zaba yau, na ce dole nan ne zan zo ne zikirin Juma'a tare da kai. Saboda na saba zuwa, amma na daidai na ce bari yau in zo nan in jaddada wannan alaƙa da ke tsakanina da ku.
To wannan hidiman da aka san a wajen Shehu Tijjani ɗari shi ne aka sani a cikin iyayensu. In iyayen Shehu sun zo nan, halifa ba zai huta ba. Kowane ɗakin sai ya shiga, kowa ya nika mashi hadiyarsa, sannan ya samu huta. Amma in bai yi wannan ba, ba zai ji daɗi. Kuma tun da ya fara wannan bai taɓa bari ba. Ina gode masa, Allah ya saka mishi.
Amin.
Gaskiya kana hanya kan babanka, kuma baka rage komai a ciki sai da ka kara. To saboda haka ana haife ɗa irin ku. Muna roƙon muku Allah ya da dogon rai.
Amin. Amin.
Da nisan kwana biya da su ta yi da jama'an ku gaba ɗaya.
Amin.
Gaskiya za mu iya yin bayani da yawa saboda abun da muna faɗa akan Shehu Tijjani da Shehu Ibrahim, mun san abubuwa da yawa ciki. In ba mu faɗi a nan ba, in muna wa'azi can a Madina muna faɗa. Amma kamar da na faɗa muku, kowa ya san wannan labari, shi sa in an zauna baya kuta ka sai na mu maimaita. Amma muna gaida ku, muna muku ziyara da wannan ranar Juma'a, ranar mai albarka. Muna magodiya Allah da ya ba mu wannan zama tare da ku. Shi Ibrahim yana cewa, هناك الشبان الصغار بعضهم قد نسوا طعم الشهوات وبعضهم قد نسوا زوجتهم لا يأتونهم إلا بالإذن والإكراه هكذا تلاميذي وغير ذلك. Da in ana tambaye ni wannan mutane wane ne su, wallahi zan iya cewa ku ne. Ku ne almajirin Shehu da gaske, ku ne kuka bi Shehu da gaske, kuma tun da kuka bi Shehu har yanzu ba ku yi baya ba, a gaba kawai kuke. Allah ya saka muku wa. Amin. Mun yi murna, mun yi jin daɗi, mun yi farin ciki da wannan ranar mai girma Allah ya ba Shehu Ibrahim a nan cikin Najeriya. Shehu Ibrahim ya yi yawo a cikin duniya ko ina ya je, kamar da ya faɗa. علوت البحار الزاخرات وإنني علوت القرى والمدن بل الجبال، أروم لدى الباري لنصرة دينه وأبرز للدين جدد مثالا. Ko ina ya shiga mota, ya shiga jirgin ƙasa, ya shiga jirgin sama. Ba abin da Shehu bai shiga, saboda me? Ya kai addini da tariƙa. Amma ya ce ko ina ya kai tariƙa da addini alfaidansa sai ya shiga. To nan wurin mai albarka ne Allah ya ba shi rana, bai ba shi ko ina ne a duniya. Ranar da Allah ya ba Shehu a nan ma, wanda aka haife shi a nan ba bai samu irin wannan ranar ba. In ranar nan ya zo, duniya gaba ɗaya suna haɗu a wurin ɗaya. Kuma abun mamaki, da yawan mutane ana yi wannan taro lafiya a gama lafiya, ba abun da yake faruwa. Kuma wannan da kyar a samu irin wannan a wasu taro. Kuma lokacin da aka fara su Boko Haram suna nan, amma ko su tunani su shiga ma ba su iya, saboda sun san wannan rana sun fi su ƙarfi. To alhamdulillahi, saboda haka Allah ya koro mana shi, ya koro mana su. Alhamdulillah, Allah ya sa su tafi kar su sake dawowa. Kuma ya ba mu cikin lafiya, cikin zaman lafiya. Ɗan uwa, nasiha da zan ba ku, ko menene halifanmu, shugabanmu Sayyidi Bashir yana ba mu shawara, mu ji wannan shawara kuma mu yi amfani da shi. Saboda in yana ba mu shawara, ba mu bi shawararsa ba, mu da muka bi shi mu ne za mu hasara. Saboda haka mu ce muku, kunu min alladhina yastami'una qawlan fayattabi'una ahsana. Ana bin malami saboda me? Saboda wani abu in baka sani ba ka zo ka tambaye shi. In ya yi maka bayani ka gane wannan bayanin da ya maka shine wannan, sai ka bi amfani da shi. Amma in ya yi maka bayani ba ka yi amfani da shi ba, gaskiya kamar zaman ka tare da shi ba amfani. Kuma Shehu Ibrahim yana cewa, al'ishu bidun al-hubb fika mudayya. Rayuwa ba tare da soyayya ba, wannan rayuwa ya yi hasara ne. Tunda mun ba da kanmu, mun ƙirga mun ba da kanmu, wannan ba da muka ba da ya zama duniya da lahira. Komai da suna ganin mu a ciki ya zama abun da Allah yake so da manzansa. Haka muka saba da as-sabiquna al-awwaluna wanda suka yi tare da su, haka ya koya musu, su ma haka suka yi yanzu, suka yi koya ma wanda suka yi tare da su a zamani. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu san jiya shine yau, da shine baba. Alwaladu sirru abi. Yanzu kowa ya taɓa gani baban shi. Yanzu in an gan shi, Wallahi kamar baban shi na nan kuma yana nan ba inda ya tafi. To wanda bai amfani da baban wajen baban shi ba, to in ya zo wajen shi zai amfana. Yayanmu ne, mu kawai iyalin Shehu Tijjani, mu ne za mu iya zauna mu iya ce iyalin Shehu Tijjani Bari Bari su ne shaƙiƙanmu, mu ummu wal ab. Wallahi za mu iya ce haka, saboda sun zauna tare da mu a gidanmu. Alhamdulillah, mu ma mun sa tare da zama tare da su a gidansu. Alhamdulillah rabbil alamin. Allah ya maimaita muna irin wannan ziyara. Dan kuwa muna roƙon Allah, kowa yake a cikin wannan masallaci tare da mutakan, Allah ya biya masa. Wanda ya yi rashin lafiya ko wanda yake da rashin mai rashin lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Wanda yake da zunubi, Allah ya gafarta masa. Muna roƙon Allah, wanda yake son mata ko wanda yake so namiji ko wanda yake so yara, duka Allah ya tabbatar mana. Zamani, mun san abin da yake a cikin zamani ne, ko ina ne a duniya. Abun yanzu ba kyau, baya tafiya inda ya kamata ya tafiya ko inda ɗan uwa da suke so. Amma zamani ne, amma na kawo muku magungunan Shehu Ibrahim ya taba fada a rayuwarsa, ya ce akwai zamani zai zo komai zai tsada, komai ka riƙe kamar kauri yake. Amma ku almajirin Shehu ba ruwanku da wannan. Ko menene kun gani kuna so, ko nawa ne aka ce muku, shi ne abin da Shehu ya roƙa muku, ya ce ku ɗauki hannunku kawai, ku shiga da shi a cikin aljihunku, ku shiga ku fitar da price ku biya ku wuce. Saboda haka ya gaya ma Allah ko me yake bayarwa, ya zaba mashi wanda ya fi ya ba ku. Khair li sahban fadlan wa khair li min kulli shay'in khairuhu wa kulli.
Amin Shehu.
Muna da wuri mai girma, muna da wuri mai albarka, muna da wuri mai ijaba. Ya kamata ku dinga sanin wannan. Nan ni da zan iya cewa wanda ya shiga nan masallacin nan, billahi da zai kamar ya shiga masallacin Shehu Ibrahim. To wanda ya shiga masallacin Shehu Ibrahim kamar ya shiga masallacin manzon Allah. To saboda haka sai da abin da ba mu so, amma ko me mune so, in mun yi sidqi, mun yi ikhlasi, wallahi mu roƙon Allah abin da muka yi so a nan, mu yi tawassuli da Shehu Tijjani Bari Bari, wallahi tallahi Allah zai yi mana abin da muka yi so.
Amin.
Kuma muna so ku gani, ku sani a duniya yanzu a hannun ku yake fa. Saboda sallan biyar da kuka yi, wazifa kuka yi, salatul fatiha nan da kuka yi, jawhara nan da kuka yi, zikirin da kuka yi, wannan shine riƙe duniya fa. Inda wannan babu ne, duniya ya tafi tuntuni. Amma saboda wannan zan iya cewa a duniya yana kafanku ne, yana hannunku. To saboda haka mu yi addu'a kanmu, mu yi addu'a a dan uwanmu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya zaba muna abin da ya fi alkhairi ya yi muna bijahi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bijahi Sheikh Ahmad Tijani, bijahi Sheikh Ibrahim Niass radiyallahu ta'ala anhu. Na zo niyabatan da wannan mutanen da suka zo daga Kaulaha ne. Dama sun zo jiya ko shekaran jiya, amma sun bi gidan mukaddamai kamar da aka saba. Shehu Makki ne ya kawo wannan tsari wancan shekara. Alhamdulillahi, gama na sake zuwa a nan ma niyabatan an. Saboda gidanmu gidanmu ne. In mun zo gidanmu ne, in ba mu zo ma gidanmu ne. Shehu yana nan kuma baya rabu da mu. Da in ana neman Shehu Ibrahim a cikin Najeriya nan, wallahi tallahi in an je ko ina a lungu Najeriya ba a gan shi ba, in an zo nan sai an gan shi. Ballanta ma ko ina ana iya ganin Shehu a cikin Najeriya nan. Saboda haka muna godiya, muna murna, mun yi maulidi lafiya, mun gama lafiya, Allah ya karɓa muna, kuma ya sake maimaita muna. Ya Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, bijahi Sheikh Ahmad Tijani, bijahi Sheikh Ibrahim Niass radiyallahu ta'ala anhu. لا أطول معكم في الكلام، بس أوصيكم كما أوصي نفسي فقط بتقوى الله في السر والجهر، مراقبة مع الأنفاس، والتضامن والتعاون على البر والتقوى. قال تعالى: تعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان. وقال أيضا: واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، كونوا يدا واحدا وصفا واحدا.
في كل ما يجمعكم على الله ورسوله من وحد صفوف المسلمين، فالمسلم أخو المسلم لا يظلمه ولا يخذله ولا يحقره. كل مسلم على المسلم حرام دمه وماله وعرضه، بحسب امرئ من الشر أن يقع أخاه المسلم. تمسكوا بكتاب الله تعالى الذي طرفه بيده وطرفه إلى آخر أيديكم، وعليكم باتباع سنة نبيكم ودوام ذكر الله والسعي في منافع المسلمين. قال صلى الله عليه وسلم: الخلق كلهم عيال الله، وأحبهم إلى الله أنفعهم لعياله. كونوا وحدة متراصة ولا تنازعوا فتفشلوا فتذهب ريحكم، وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. وفقنا الله وإياكم لما يحب ويرضى، وداوى به منه قلوبنا المرضى. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. أخوكم ومحبكم على الدوام أبو بكر أحمد التجاني إبراهيم، وكل عام وأنتم بخير. In Hausa ya lalace muna neman gafara. Mun gode. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kowa ya halarto niyyarsa, kamar da Halifa ya faɗa, Shehu kuma zai yi addu'a shamila gaba ɗaya. Allah ya biya mana dukkanin buƙatun mu. Su Allah ya mai da shi gida lafiya. Allah ya mana maganin abin da ke damun mu. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, alfarman Shehu Tijjani, alfarman Shehu Ibrahim.
يا رب بذاتك وصفاتك كلنا في سائر الحالات، ثبت قلوبنا على الإيمان وجملنا على العمل والإحسان، وانظر إلينا وانصر لنا الدين وآت حقوقنا واقض ديننا، وهب لنا ذرية مباركة تكون لله بلا مشاك، وجاز عنا كل من قد أحسن إليك ولك جزاء حسنا بالمصطفى الشفيع يوم المحشر. خير الورى من قد حبيب الكوثر، عليه صلى ربنا وسلم وفاد بخير لنا وعمنا. عليه صلى ربنا وسلم وفاد بخير لنا وعمنا. عليه صلى ربنا وسلم وفاد بخير لنا وعمنا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.
Alhamdulillah.